Ni da Matar Ogana, babi na 12. Bismillahirrahmanirrahim. Idonta ta ɗaga sama tana wani nazari. Sai dai ina lokacin bayyanuwar hakan bai ba gare ta. Bayyana wannan ɓoyayyen sirrin nata kamar watsa sabuwar rayuwar da za ta gina ne a nan gaba. A hankali cikin sanyin jiki ta ƙarasa inda suke. Ta ijiye masa plate ɗin da ta sama masa pure water mai sanyi. Don tuni suka maida firij ɗin Adnan falonta na ƙasa. Ɗaya ya ɗauka ya ce, "Na gode." Kamin Didi ta ce, "Aima, wai yau ko dai ba kya jin daɗi ne? Na ga idonki ya kumbura, ko zazzaɓi kike?" Da sauri Jamil ya ɗago kai ya zuba mata ido. Baya ko ƙiftawa. Sai zuciyarsa da ke ta tsalle. Tsoron shi ɗaya kar a ce wani abin ke damunta. Cikin sanyinta ta ce, "Ba na jin komai kaka. Kawai dai haka nan na ji sauyin jikina." "To ko mu je asibiti?" Cewar Jamil yana zuba mata ido cikin kulawa. Ɗan murmushi ta mai ta ce, "A'a, bai kai nan ba." Fuska ya ɓata ya miƙe ya zura takalminsa ya ce, "Didi, ba ta mayafi mu je asibiti. Amma hijab ba gyale ba." Didi ta ce, "Ƙwarai ko ku je. Hijab kuma? Wannan baka isa ba. Abin da take so shi za ta sanya." Ido ta zaro sadda ta ga ta miƙe cikin shagwaɓa da take ma Didi da take gani kamar uwarta ta ce, "Ni fa gaskiya ba zan je ba a min allura. Kanan ba ke ce kika ce ya koma aikinsa na da ba don ya samo min kuɗi? Ni kuma baki faɗa min meye aikin ba, ko na wahala ne oho." Ta ƙarasa tana turo baki da dira ƙafa kamar 'yar shekara 17. Sassanyen murmushi ya saki yana yin ƙasa da kai da sauke ajiyar zuciya, jin daɗi da take da ta ce ba komi ke damunta ba. A hankali ya ce, "Madalla da wannan halitta mai ɗimbin alkhairi." Didi kau haɓa ta riƙe ta ce, "Ƙudura sama, liman da wawan zama. Yanzu dama duk akan wannan ƙaramar matsalar kike sakin lokaci ɗaya? Yo, na ce in bai nema miki ba wa zai ba?" Murmushi ta yi suka haɗa ido da shi, ta ɗaga mai gira. Kanin ta ce, "Shi ɗin nan ƙanena ne Didi. Haƙƙina ne na tashi tsaye wajen neman nawa na kaina don samar mishi abin da zan gina shi. Kai, wai kai menene ma matakin karatunka?" Ta ƙarasa tana zaro mai ido da ɗaura fuska irin ita babban nan. Kai ya shafa yana murmushi, don ya lura so take ta kashe shi da salonta. Kamin ya ce, "Ai mace ba ta girman namiji sam. Yanzu haka da wani abu zai shigo gidan nan, ita kanta wannan Didin da ta baje a nan, a guje za ta yi ciki. Ni ne dai zakin da zan tsaya na ji me ke shirin farautar iyalina." Datsa harshensa ya yi da ƙarfin masifa, tunowa ya yi da katoɓarar da zai yi. Didi kau dariya ta shiga yi, yayin da Aima bata gane Hausar tashi ba. Didi ta ɗauki ɓawon gyaɗa ta hau jefa masa yana caɓewa. Ta ce, "Allah ka shirya ka yaron nan." Aima kau murmushi kawai ta yi tana wani nazari. A nan unguwar ya yi sallar magariba da isha'i, kamin ya ci abinci ya masa sallama ya tashi. Washe gari ana gama asuba, bayan ya gama dukkan azkar nashi, ya masu Baba sallama ya fita. Kai tsaye tasha ya nufa wajen abokansa na da. Sun kau yi farin ciki matuƙa da ganin shi, don tunda ogan shi yayi accident shi ma ya bar zuwa. Jiki na rawa aka hau bashi key na motoci, don kowa yana son shi da zafin nama. Gashi baya wasa da haƙƙin kowa. Motar Dutsen ma kawai ya karɓi key ɗinta, don baya so yana nisa da su. Ya fi so ya je garin da ke kusa da nasu ya dawo cikin ikon Allah. Ƙarfe 9 aka yi ma motar lodi ya hau ta da addu'a. Cikin ƙwarewa yake murza sitiyarin ya kai su lafiya, ya sake yin wani lodin na Katsina ya dawo. Bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya sake haɗawa ya koma. A taƙaice sai da ya yi sawu uku kamin aka raba kuɗin uku aka ba ma mota ɗaya. Shi ɗaya mai motar ɗaya. Ba laifi ya samu kuɗi, aƙalla 8,000. Ko da ya dawo gida ya zube ma Inna su. Shi sosai suka sa mai albarka suka yi mai murna. Ya ce su ɗauki nasu ya kai masu Didi sauran. Baba da ke gefe ya ce, "A'a, ba za a yi haka ba gaskiya. Ka kai masu sai kai ma ka riƙe wani abu."
Ni alhamdulillah wanda nake samu ya ishe ni. A'a, ya ce yana miƙewa, ya ce, babu abin da zan yi. Ni da gobe ma insha Allahu fita zan yi. Wannan ai na farko ne, don Allah ku ɗauki wani abu a ciki. Albarka suka sake sa mai. Innarsu ta ce, to ga 5K ka kai masu. Mu bari mu ɗauki biyu, kai kuma ka ɗauki ɗaya ka yi kalaci. Godiya ya yi musu, kamin ya ce, wai innanmu, ina wannan Haliman da ke zuwa gidan nan ne? Malam ya harare ta, ya ce, sai yau ka tuno? Yarinya da ta ma bauta da iyayenka kamar za ta mutu. Ta gaji ta koma garinsu. Baki ya ɗan taɓe, kamin ya shige ɗakin shi ya ɗauko kayan wankin shi. Ya ɗibi ruwa ya yi wanka, ya ɗaura alwalan magariba. Bayan ya zura ƙananan kaya masu bala'in kyau, ya fesa turare, kanan ya ɗauki hanyar gidan Aima. Da sallama ya shiga gidan, bayan an bashi izini ya shiga falon. Kasancewar akwai wuta, firarsu kawai suke. Wayoyin Adnan gaban Aima tana ɗan lallatsawa akai-akai. Ido ta ɗago ta ce, ƙanina, sannu da zuwa. Wata harara ya ɗan ɓalla mata yana faɗin, gaskiya zan daina zuwa kina ce min haka. Didi, ki mata magana. Tom Tom, sorry yayana, na daina, sannu, ta ce tana murmushi. Yawwa, lovely sister. Didi ta ce, can dai ta matse maku. Kai gyambo da son girma, ita kuma tana biye mata ɓararka. Karkacewa yayi ya zaro 5K ɗin ya ce, gashi ku fara sayan abin da babu don Allah zuwa gobe. Aima ta zaro ido ta ce, kai Jamil, miye kai ka samu kuɗi? Sata na yi, ya bata amsa kai tsaye yana zuba mata shanyayyun idanun shi. Ido ta zaro tare da haɗa hannayenta ta ce, ban ce ba. Amma don Allah wani aikin wahala kai ya baka wannan kuɗin? Didi ta yi murmushi ta ce, mota fa ya fara ja, yana bin garuruwa. Dama ai shine sana'ar shi. Sosai Amma ta mayar da attention ɗinta kaf kan shi, tare da zuba mai fararen idanunta. A hankali hawaye ke ta kwanciya a ciki. Shi ma ɗin kallonta yake, amma irin kallon nan na tsoro da ba zai ce ga nufinta ba a zuciya. Shin kuɗin ta raina ko ko oho dai? Tsawon lokaci kamin cikin sanyi ta ce, duk a kaina ka fara wannan wahala? Didi ta yi murmushi tana faɗin, bari dai in watsa ruwa in zo. Mun gode Allah, Allah ya tsare ka daga sharrin abin hawa. Amin, ya ce yana gyara zaman shi, har lokacin zuciyar shi bugawa take, don bai san hukuncin tambayar da Aima ta masa ba. Tana ganin wucewar Didi ta rarrafo inda yake, gab da junansu kamin ta ce, Jamil. Ɗan kallonta yayi ya ce, na'am. Me yasa ka zaɓi komawa abin da ka bari saboda ni? Kafaɗa ya ɗaga kamin ya ce, kawai haka nan. Sabida kasancewarki marainiya, a yanzu baki da gatan kowa sai na Allah da ni. To, gani ai ba zan amince ki fita nema ba. Kanan kar ki manta, saboda ni ne kika yi missing kaf abin da kika mallaka. So in ban tashi na nemar miki ba, waye zai baki? Hawaye suka zubo mata kamin ta ce, Jamil, don Allah da manzansa, in dai ni ce ka daina. Ka bani lokaci ƙalilan don Allah. Kanan wallahi ba don kai na rasa komi ba. Yana cikin ƙaddarata. Kar ka manta komi a rubuce yake a ƙaddarar bawa. Fatan mu dai Allah ka bamu ikon cinye jarabawoyin mu. Amin amin. Amma in dai haka ne, kin ga kenan nima komawa ta wannan aikin yana cikin ƙaddarata. So, ki min addu'a kawai. Murmushi ta yi tana ɗan kallon shi ta ce, kai ko? Ni za ka yi wa wayo? Shi ma murmushin ya mata ya ce, a'a, kawai dai ina bisa sunnar maganar ki ne. Komi ƙaddara ne a rayuwar bawa. Tom, Allah ya mana zaɓin alkhairi. Amma ni yanzu na fi so ko da neman za ka yi, ka tattala wa kanka. Ka ga ka ɗan fara girma. Kyan shi a ce nan da shekara 3 zuwa 5 in aurar da kai. Kanan bikinka ba irin na kowa ba ne, dole mu yi dogon tunani da tanadi. Ido ya zaro kamin ya ɗan ƙanƙance ɗaya a kanta ya ce, 5 don ba kya so na? Sai na yi shekara 5 ba aure? Insha Allah nan da shekara 5 yaronmu ko yarinyarmu sun kai shekara 4.
Kaf fara'ar fuskarta ta ɗauke jin furucin shi. Cikin wani alhini ta ce, "Kenan dama kana da wacce kake so amma baka faɗa mana ba?" Murmushi yayi yana shafa kanshi ya ce, "Allah masani. Muna dai lalube ne a duhu." Didi ce ta fito tana baza ƙamshi ta ce, "Wai har yau firar bata ƙare ba? Ni ina can har na yi nazarin abin da zai fishe mu." Aima ta ce, "Kaka, miye kika nazarta to?" Didi ta ce, "Ba za mu zuba masa ido kullum ya je ya nemo ya ba mu, mu ga randuna sai dai mu girke ana zuba mamu muna lashewa. Don haka ni da 'yar jikallena tsaye za mu tashi wajen neman na kanmu. Sana'a za mu fara insha Allah. Gobe-goben nan zan je kasuwa na ga abin da ya dace na yi." Dariya ya hau yi har da riƙe ciki, abin da bai fiye yi ba. Sosai Aima ta shagala da kallon baiwar kyan da ke tattare da matashin bawan Allah nan mai jini a jiki. Didi kau rai ɓace ta ce, "Ai dole ka yi min dariya. Ka ɗaukan mahaukaciya. Na dai gama ma komi tunda na kawo ubanka duniya." Cikin danne dariyarsa ya ce, "Ke ma Didi, daga shiga har kin yi bacci da mafarki, sai ki hango abu har ya tabbata." Takalman ƙafarta ta cire tana faɗin, "Tashi ka bar gidan nan, gwauron banza, ko in buga ma a ka." Miƙewa ya yi yana buɗe hannu da faɗin, "Ko baki koran ba, tafiya zan yi." Nan ya masu sallama ya tafi. Ajiyar zuciya Aima ta sauke tana lumshe ido. Washegari Jamil ƙarfe 8 ya bar gida. Sadda ya isa tasha shi ne kawai ake jira. Kamar yadda ya zama aƙidarsa, fara addu'a kamin hawan ƙarfe. Haka ya yi, kanan ya kunna suka ɗauki hanya sai fatan dawowa lafiya. Didi kau tana tashi ta dama musu kunun tsamiya da ƙosai suka zauna suna kalaci. Aima kau sai santi take, don ita duk bata iya wannan kayan gargajiyar ba. Ga ta da son su, shi yasa in Didi na yi kamar kunnenta ya tsinke. Bayan sun gana, ta shiga gyaran falon, daidai ta yi mata sallama ta fita. Kai tsaye kasuwa ta nufa. Zoɓo ta auno kwano 2 da aya kwano 2 da citta da kanumfari na 500. Wajen masu furut ta nufa suka haɗa mata kwakwa, dabino, kwakwamba, kankana, kashu, abarba. Kanin ta yi gida zuciyarta fes. Ko da Aima ta ganta da kayan, ita ma dariya ta yi ta ce, "Me za a yi da wannan, Didi? Kar ki manta GRA muke. Ba ta tasu ake ba, kar abinki ya yi kwantai." Cikin ba ma kai ƙwarin gwiwa Didi ta ce, "Insha Allah ba zai ba. Na faɗa miki, tsaya dai ki ga." Ta ƙarasa, ta aje mayafi ta ɗauki ayar ta surfa ta wanke sosai. Ta cire tsakuwar, kanan ta sama mata ruwa ta ijiye ta. Ta hau tafasa zoɓon da ya ji citta da kanumfari da ɓawon abarba da ta saya. Kwakwamba da kankana da kashu da sauran abarba. Ta sa Aima ta mata blending nasu. Zoɓon na tafasa ta tace tare da juya kayan furut ɗin ciki. Ta ɗauki siga da fosta ɗinta mai kwakwa da gwaiba ta juye a ciki. Wani ni'imtaccen ƙamshi ya fara tashi ko ta ina. Aima ta ɗibi wani a roba ta ce, "Tun kamin ya yi sanyi yawuna ya tsinke." Ta sa a firij. Didi ta ce, "Ja'ira, kya ma sake faɗa." Ta ɗauki markaɗaɗɗen ayabarta da kwakwa da dabino ne kawai a ciki. Sai citta da kanumfari ta ce, "Na tafi kai markaɗe." Aima ta ce, "Kawo na kai miki." Ta ce, "A'a, barshi dai na fita." Da kwatance ta gane wajen mai markaɗen nan, ta yi tsaye ta wanke injin tas da kusan rabin jarkar ruwa. Mai markaɗen na ta mata ɗumin ta ƙarar da ruwanta. Shiru Didi ta yi tana kisima yadda za ta yi mata. Ana mata fashi uku ta ce, "Bai ba." Sai da aka yi biyar kanan ta ɗauki 10 ta bata. Ta ce, "Ango, kya sayi ruwan, wannan kuma ɗarin markaɗe ne. Gobe idan zan dawo, na zo da ruwana." Ƙazamar banza. Takaici ya kashe matar ta bi ta da kallo. Didi ta mata murmushi ta ce, "Bye," in ji Anna. Arna kenan. Ko da ta je gida, ƙanƙara ta samu ta kai biyar. Ta dinga fasawa tana juyewa. Kamin ta samu ta ce ta zuba siga tare da ƙulle abinta tsaf ga leda da duk ta saya ta shiga sawa a firij.
Ƙarfe 5 na yamma komi ya yi sanyi sosai. Ta yi wanka ta shirya tare da fesa turare, ta ɗauki ƙaramin bucket ta zuba komi goma-goma. Ta ce, "Aima, zan je in dawo." Ido Aima ta zaro ta ce, "Ba dai talla ba?" "A'a, haba, sadaka zan yi, ina zuwa." Fita ta yi ta fara shiga maƙwabtan da ke kusa da su. Duk an gaisa, za ta yi kwatancen gidan da suke su yi barkwanci da masu gidan. Kamin ta ce, "To sana'a nake, gashi a ɗanɗana kamin a zo a saya." Dukkan gidan da ta kai sai sun sha gabanta suna santi, wasu su bata kuɗi da niyyar za su bi ta su ƙara saye, wasu kuma su ce za su zo saye. A haka dai ta shiga gida 10 cir kamin ta dawo gidansu yara biye da ita da za su karɓa, nan ta shiga zuba ma kowa abin da yake so. Ƙarfe 6 ya yi sallama ya shigo gidan hannunsa riƙe da leda. Wani milik ɗin yadi ne jikinsa mai sauƙin kuɗi. An mai ɗinkin zamani ɗan madaidaici, ya masa masifar kyau. Ya yi kyau sosai. Sannu da zuwa suka yi mai. Aima ta tashi ta kwaso mai kunun aya da zoɓon Didi ta kawo da jollof ɗin taliya da suka dafa. "Allah ya saka miki da aljanna," ya ce. Ya fara bismillah yana ci suna ɗan fira da Didi. Don Aima kau hankalinta na ga wayar Adnan. Suna zaune aka yi ta shigowa sayen zoɓo, kan ka ce mi abu ya yi ƙasa. Sai da Didi ta ce babu kanan aka ƙyale su. Ta ce, "Kai ka ji gantalallu. An saba shan lemu mai karas, yau an ji nawa ana so a zuƙe man ko ni ban sha ba." Dariya yayi ya ce, "Wannan ne kike sayarwar?" "Eh mana, ya yi daɗi ko?" Sai magana ya ga Aima ta yi maza ta miƙe tare da ɗaukar hijab ɗin Didi. Sauri-sauri ta ce, "Ina zuwa kaka." Ta fita da sauri. Kallon juna suka yi kamin Didi ta ce, "Lafiya kuwa? To ina za ta, waye ta sani?" Waye ta sani? Kamar tuna mai ta yi, da sauri ya miƙe ya mara mata baya. Yana fita gate ɗin ya hango wani mai mashin ya juya baya, ita kuma ta yo ciki tana ɓoye abu. "Waye shi?" ya ce. Idon shi na sauyawa, zuciyarsa na mai mugun zafi kamar za ta fasa ƙirji ta fito. Kallon shi ta yi na lokaci kamin ta ɗaura fuska gam, babu alamar fara'a ko wani wasa a tattare da ita. Ta nemi raɓa shi za ta wuce, ba tare da ta ba shi amsar tambayarsa ba. "Aima, magana fa nake miki," Jamil ya ce yana bin bayanta. Juyowa ta yi ita ma idonta sun yi jawur ta ce, "Ka ga Jamil, bai dace kana min haka ba don ka ga na baka fuska. Kana da babban matsayi a rayuwata kai da iyalinka. Amma wannan ba shi ne zai sa na baka fuska kana tuhumata kamar 'yar cikinka ba. Kar ka manta a shekarun da nake da shi zan iya tantance gyara kuma zan iya tantance ɓarna. Kar ka matsa ma rayuwarka da tuhumata akan duk abin da ka ga na yi. Ka zuba ido ka yi kallo. Kanan kar ka cika matsa min da son jin abin da ba ni na buɗi baki na faɗa ma ba. In dai muka tafi akan haka sai ka fi kowa jin daɗin zama da ni. Ina fatan ka fahimce ni." Ta ƙarasa tana juyawa ta yi tafiyarta. Jamil kau da kallo ya bi ta. Kallo mai cike da mamaki da maɗaukakin tashin hankali. Yanzu har akwai abin da zai iya zama sirrinta wanda ba za ta faɗa mai ba? Shi ne take kallo take faɗa ma wannan baƙar magana akan kawai yana son kare mata mutunci? Ai ko sai ya gwada mata namijin duniya ne shi. Kanan shekarun shi ba zai zama hujjar da za ta iya raina shi ba. Wannan dalilin ya ɓata mai rai sosai. Ko sallama bai yi da Didi ba ya yi tafiyar shi gida ran shi na suya. Aima kau tana shiga ta haura sama. Kamin ta dawo ƙasa ta cire hijab ta ijiye. Didi ta bi ta da ido, ganin ba walwala a fuskarta, sai bata ce mata komai ba, illa ruwa da ta ce ta je ta sha. Ruwan kau ta ɗauka ta sha sosai, kamin ta ijiye ta yi sama da kanta, ta fara nazari. Son Jamil ya mata shigar bazata a zuciyarta. Bayan ta sanya makullin ƙiyayyar ɗa namiji ta rufe, amma dole soyayyar da take mai ta sa ta ƙarfin tsiya ta buɗe ta, ta bashi babban matsayi a zuciyarta. Ita kanta har mamaki take yanda lokaci ɗaya son yaro ƙarami ya yi ma zuciyarta shigar farmaki haka cikin sauƙi. Tana da burin alkhairi wa Jamil da family nasa, amma kuma lokaci bai ba da za ta bayyana matsayin hasken rayuwarsa.
Tana kyautata mishi zaton alkhairi, amma kuma ba za ta ba shi damar sanin abin da ba ta yi niyya ba yanzu. Cikin rauni ta ce, "I'm so sorry, my Jamil, kar ka yi fushi, ka ji?" Jamil kau. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.